أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وخفض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها. الحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku dai yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV. Alhamdulillahi, kamar yadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da fatawai irin na addinin Musulunci. Yau ma kuna tare da mu akan amsa tambaya ta wani dan uwa mai suna Abdulaziz Umar Shagari daga Sokoto. Ya kira mu yayi tambaya a cewa ya yi mafarkin ya ɗauko kan saniya a yankakke, ma'ana iyakan saniya da aka yanke, ya ga kan saniya a hannunsa a yanke, ya ɗauko wannan kan saniya ɗin. Ya ce kuma sai ya ga ya haɗu da wasu, sai suka karɓa, sai suka aza a saman kan wani saniyar, ma'ana sun ɗauki wannan kan saniyar sun aza a kan wata saniya. Ga wata saniya tana cin abinci, ya ce sai kuma ya ga sun ɗauki wannan a kai da suke ka karɓa a hannunsa, sun je sun ɗora akan wata saniyar, kamar yadda su a Hausa su ya ce sun aza akan wata saniyar. To ya ce bayan nan, bayan sun aza akan wannan saniya ɗin, kuma sai ya zama ita wannan saniyar da suka ɗora mata saniya ce mai rai, a lokacin tana cin abinci. Ya ce bayan wani ɗan lokaci, sai suka ce da ni a kan ya ɓata, ma'ana kan saniyar da suka karɓa a hannun nasa ya ɓata, sun neme shi sun rasa shi. Ya ce to don haka sai na kama faɗa da rigima da su. Ya ce kuma a cikin kasuwa ne, a bainar jama'a, du jama'a suna gani aka yi wannan rikici ɗin. To wannan mafarkin nasa me yake nufi? Alhamdulillahi, duk da mun cinye lokaci wajen karanta tambayar tasa, amma tambaya ce mai kyau wadda duk yayi irin wannan mafarki ana buƙatar ya tashi ya farka ne. Alhamdulillahi, malamai suka ce wannan mafarki da shi Malam Abdulazizu ya yi a mafarkin yana ba da bayani cewa ita idan an ga saniya a mafarki, saniya tana batu ne na arziki. Ma'ana duk wanda ya mafarkin shanu ko saniya, to wannan mafarki yana ba da bayanin arziki ne da zai samu. Ma'ana mafarkin saniya tana wakiltar samun arziki ne, ko kuma rayuwa mai kyau, ko kuma dukiya mai yawa. Ma'ana in saniya ƙosasshiya ce, dukiya a rayuwa mai nutsuwa da ni'ima. In kuma saniya ramammiya ce, tashin hankali da damuwa. To sannan kuma idan saniyoyin da yawa, yana ba da bayanin samun dukiya. Malamai suka ce idan tana cin abinci kuma, hakan yana nuna ci gaba ko samun wadata da za a yi a cikin rayuwa ɗin. Don haka shi kuma kan saniya da kai mafarkin kana tafiya da shi a yanki, ga yankakken kan saniya a hannunka, malamai suka ce to wannan kan saniyar yana ba da bayanin samun jagoranci ne, ko kuma samun iko na juya wani abu, ko kuma wani abu mai muhimmanci a cikin rayuwarka kai mai mafarkin a Abdulaziz Shagari. Don haka malamai suka ce ɗaukan kan saniyar yana iya nufin kana ƙoƙarin samun wani matsayi ne ko kuma riba a harkar kasuwanci. To don haka wannan mafarki idan har ka ga ka ɗauki kan saniya, to kan saniyar yana ba da bayanin samun wani iko, samun wata dama, samun wani ci gaba, samun wani ɗaukakan lamari, kuma samun wani matsayi. Don haka to idan mutum ya yi mafarkin kuma an karɓe wannan kan saniyar daga hannunsa, to malamai suka ce wannan mafarki na karɓe kan saniya daga hannunsa mafarki ne da yake ba da bayanin wani zai iya ƙwace damar ka wacce ka samu. Ma'ana dai damar da ake nufato ka da ita, to ko ka same ta, wani zai yi ƙoƙarin ƙwacewa. Don haka idan har mai wannan mafarki ma'aikacin mai neman aikin gwamnati ne, ko kuma har ma an mar alkawarin aikin gwamnatin, ko har ma an ba shi appointment, to wannan mafarki yana ba da bayanin Wannan aikin idan bai tashi ya tsaya da addu'a ba, za a ƙwace wannan aikin da aka bashi, za a ba ma wani. Sannan idan mutum ne da ya samu shugabanci ko aka masa alkawarin wata kujera ta shugabanci ko samun wani jagoranci, to kai tsaye shi ma wannan jagorancin za a karɓe daga hannunsa a ba ma wani. Don haka duk wanda ya mafarkin kan saniya a hannunsa kuma ya mafarkin an karɓe kan saniyar, to za a karɓe wani shugabanci ko wani jagoranci ko wani muhimmin al'amari ne daga hannunsa a ba ma waninsa. Don haka malamai suka ce ko kuma akwai rikici akan wani abu mai amfani ga rayuwarka. Don haka idan mutum ya yi mafarkin ya ɗauko kan saniya sai ya ga an karɓe, to yana nuna zai samu rikici ƙwarai kan wani abu mai muhimmanci a rayuwarsa. Wasu za su yi ƙoƙarin raba shi da wannan dama ko wannan shugabanci ko wannan jagorancin ko wani abu makamancin haka. Don haka malamai suka ce a sanya kan saniya a jikin wata saniyar mai rai, to malamai suka ce wannan yana iya nufin a canjin al'amari, ma'ana za a yi ƙoƙarin canja wannan al'amarin naka, ma'ana wata dama da ka samu ko take hannunka, to za ta koma hannun wani a ba kai ba. Don haka mutum ya yi irin wannan mafarki sai ya tashi ya tsaya. Malamai suka ce ko kuma ana haɗa wani abu naka da wani, cewa ma'ana za a ɗauki wani abunka mai muhimmanci sai a je a haɗa shi da na wani, wanda kuma wannan ɗin shine zai haifar da rikici. Don haka wannan shine ma'anar mafarkin. To malamai suka ce rigima kuma idan ta faru a kasuwa, to ita kasuwa a mafarki tana nufin rayuwar duniya ne da kuma hulɗa ta mutane da kuma kasuwanci da gudanuwar harkokin kuɗi a tsakanin al'umma. Don haka rigima a bainar jama'a na iya nuna saɓani da mutane, ma'ana dai wannan mai mafarki yana ba da bayanin mafarkin zai samu saɓani tsakaninsa da mutane, ko kuma fallasa wani al'amari naka a fili, ma'ana wani al'amari da kake ta ɓoyewa, kake ta sirrintawa, kake ta suturce shi, baka so jama'a su sani, to za a yi ƙoƙarin fasa wannan abu ko ɗaga wannan magana har jama'a su zama sun samu labari. Don haka a jumullar mafarkin a taƙaice, mafarkin naka wannan Malam Abdulaziz, a mafarkin yana iya ba da bayanin kana da wani abu mai muhimmanci na arziki ko dama, amma akwai yiwuwar a wasu za su shiga cikin wannan al'amari na wannan arziki ɗin da kake da shi, ko kuma wannan damar, za su yi ƙoƙarin karɓe su da sauya yadda al'amarin yake tafiya. Ma'ana za su yi ƙoƙarin karɓewa su raba ka da shi, su kai shi hannun wani, ko kuma su ɓata wannan dama da ka samu. Don haka wannan mafarki duk wanda ya yi irinsa yana kuma neman wani abu ko aka mar alkawarin wani abu ko ya ga ya samu wani abu, to ya tashi ya tsaya. In bai tashi ya tsaya ba, zai samu matsala da mutane. Sannan malamai suka ce wannan mafarki yana iya ba da bayanin jawo saɓani ko kuma fitowar saɓani ko rashin jituwa da mutane, musamman a wajen jama'a da ake ciki wadda ake hulɗa da su kamar kasuwanci ko aikin gwamnati. Malamai suka ce shi ma dai wannan kai tsaye a abin da mafarkin yake ɗauke da bayani kenan. Don haka shawarar da za a ba wa mai wannan mafarki, a mutum ya yi ƙoƙari ya yi a ka yi a hankali da abokan hulɗa da ko kasuwanci. Ma'ana dai ka yi ƙoƙari ka kula, kar ka dinga amincewa, kar ka dinga nutsuwa da bayyana sirrikanka ga wasu mutane waɗanda suka zama abokanka ne na hulɗar kasuwanci ko abokanka ne na hulɗar wata mu'amala ko kuma na wajen aiki, to za su maka sakiyar da ba ruwa, ma'ana za su samar maka da matsala. Sannan malamai suka ce shawara ta biyu, a mai irin wannan mafarki ya guji rikici da mutane ko a ka nemi sulhu idan akwai saɓani. Ma'ana kar ya dage wajen neman saɓani, ya ta ƙoƙarin neman sulhu, kar ya yadda a yi saɓani, domin an yi saɓanin yanda ya ga an ƙwace kan saniya, to za a iya raba shi da muƙaminsa ko shugabancinsa. Ma'ana wannan mafarkin ko mai anguwa ko lamba ko hakimi, kai ko wakilin mai anguwa ne ko wakilin hakimi, ballantana sarki ko kuma wani alƙali ko kuma wani gwamna ko shugaban ƙasa, to ana nuna kar ya, in dai yayi irin wannan mafarki, ya kiyaye rikici da mutane. Lalle in yayi rikici da mutane, to wannan mafarkin zai haifar masa da matsalar da Baya zato, ma'ana wannan rikicin kai zai haifar masa da matsalar da baya zato, za ta haifar masa da matsalar da zai rasa shugabancin da ke hannunsa. Don haka malamai suka ce kawai mutum shawarwari, daga cikin shawarwari, ya yawaita addu'a, musamman ya nemi tsarin Allah Subhanahu wa Ta'ala da sharrin mahasada. Allah Subhanahu wa Ta'ala zai kiyaye shi daga sharrin masu sharri. Allah Subhanahu wa Ta'ala zai kiyaye shi. Wannan shine insha Allah iya abin da za mu faɗa. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.